Family Story 5. To a Family Story 5 za mu yi dubi ne akan yadda ake amfani da kalmomin is da are a cikin magana, ta yadda za su taimaka muku wurin isar da saƙo da Turanci ko kuma karɓar saƙo da Turanci. Haidar is a boy. Haidar is a boy. Haidar yaro ne. Fatima and the baby are girls. Fatima and the baby are girls. Fatima da jaririyar are girls, ‘yan mata ne. One girl, yarinya ɗaya. Two girls, yarinya ko ‘yan mata biyu. A lura, one girl nan ba s, yarinya ɗaya, amma da ya zama zai zama yarinya biyu, ma'ana ‘yan mata biyu kenan, sai aka ce two girls, two girls, ‘yan mata biyu, akwai s ɗin nan wanda ake furta ta da za. One child, ɗa ɗaya. One child, one gata da harafi, gata da lamba. One, one child, ɗa ɗaya. Two children, ‘ya'ya biyu. Ma'ana in ɗa ɗaya ne za a ce child, ɗa ɗaya, ɗa, children, ‘ya'ya. Shi sa aka ce one child, ɗa ɗaya, two children, ‘ya'ya biyu. Fatima is a girl. To gashi nan a cikin misalin cikakken magana. Fatima is a girl. Fatima yarinya ce. Fatima and the baby are girls ya kamata in sa a nan. Fatima and the baby are girls. Fatima da baby wato ainihin ‘yan mata ne, ko kuma yayi daidai ɗin ma are children, ‘ya'ya ne. Duk wanda ka ɗauka ko wanda kuka ɗauka ko wanda kika ɗauka, are girls, ‘yan mata ne, ko are children, ‘ya'ya ne. To kowa yayi me? Do the same, yayi irin wannan. In mutum ya karanta sai ya cire gurbin sunan Haidar da Fatima da kuma yawwa, sai yayi da sunan wani ɗan gidansu, ya tura min don in gane ya gane aikin. Misali, Haidar is a boy. In kina da ƙani ko ɗa a gidanku mai suna Muhammad ko Ali ko Ibrahim ko wani, misali Iro is a boy. Kinga kin cire sunan Haidar, kin maye gurbinsa da Iro, kin ce is a girl. Fatiman nan kina iya cewa misali Jamila and the baby are girls. Da Jamila da baby su kuma ‘yan mata ne.